الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من لزع. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ne ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mi a wannan littafin, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka ba mu ikon bari. Abinda aka ambata a ciki na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da shi. A kafin mu tsunduma cikin bayanan da nake so za mu yi, ina da bayanai taƙaitattu kamar haka. Abu na farko, wannan jinjina ne zuwa ga gwamna Malam Nasiru El Rufa'i na jihar Kaduna, wanda daga cikin abin da shugabanci yake so a cikin wato ɗaukar mataki idan abu ya faru, da kuma wato yin abin da ya dace a lokacin da ya dace ba tare da kallon lamari na siyasa ba. A labari ya zo cewa cikin malaman firamare da suke da koke-koke an kora, ya dawo da mutum 1,200 aiki, wanda inda lokacin da ake neman zaɓe ne in ya dawo da su akwai wanda za su iya cewa saboda siyasa ce don suna neman su zarce gwamnati ne shi yasa aka dawo da su. To yanzu kun ga babu wannan illar, dan ba sake yin gwamna zai yi ba, ya riga ya gama. Tare da haka kuma ya sake dawo da mutum 1,200 aiki wanda ake ganin cewa an kore su ba bisa ainihin wato ƙa'ida ba. Saboda haka wannan abu da Malam Nasiru tsakani da Allah ya cancanci girmamawa tare da yi masa addu'a da fatan alkhairi, da kuma abin da muke kyautata ma Allah zato, kamar yadda shi Malam Uba Sani ya ɗauki alkawari, sanata kenan a yanzu kuma gwamnanmu nan da wasu 'yan kwanaki, cewa in Allah ya da abin da suke ganin an yi wanda ba daidai ba, in an zo za a gyara. Wannan ɗaya daga cikin alama ne cewa za a gyara in Allah ya yarda. Da haka muna fatan alkhairi ga Malam Nasiru. Shi kuma gwamna da yake jiran gado yake zuwa, muna roƙon Allah, Allah ya riko da hannun shi, Allah ya ɗaura shi akan daidai. Abin duk da ake ganin na matsaloli ne, Allah ya ba shi ikon ainihin wato gyarawa. A sannan sai na biyu, maganan iyalan gidan Gwani Lukman. Malam Makiyu jiya ya turo min cewa an samu kuɗi zai kai kamar kimanin 202,000. So ɗazun nan akwai ɗan uwa Malam Salisu ta hannun wani ya turo saƙo na ₦10,000. Ban san abin da ya sake shiga ba daga baya, wanda ya na tura yanzu kenan muna da kuɗi 212,000 kenan. Sannan ga 3,000 jiya kenan ko da aka samu a nan wajen, in an haɗa ana da 215,000 kenan. So muna ci gaba da neman wannan taimako ɗin, kuma muna fatar mutane za su ci gaba da ba da gudunmawa a kwanakin da muka ware, kamar da muka faɗa, daga yau ne kawai 15 ga wata, sai kuma gobe. Akawun na banki da za a aiko da gudunmawa 1017.
60 1730. Da Turanci 10176017 sai 3. UBA Bank shine bankin, sunan account ɗin shine Maki Suleiman. Wanda duk suka ba da dukiyarsu a matsayin gudunmawa, Allah ya riƙe abin da ke hannunsu na arziki, ya buɗa musu hanyar arziki fiye da yadda su suke neman arzikin, ya yi ma zuriyarsu albarka, ya yaye musu baƙin cikin duniya da ainihin wato lahira. Wannan kenan. Abu na gaba, wato shekaran jiya mun ɗan yi tsokaci akan wasu al'amura wanda ina ganin lalura za ta kai mu ga, kuma asalin dama kun san watan Ramadana wata ne da ya kamata a shagaltu da abin da yake da alaƙa da littafin Allah kaɗai wanda aka ja baƙin. Amma wayannan 'yan bid'a sun riga sun zo sun lalata addini ta yadda hatta lalacewar ƙasan nan, musamman yankunanmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, suna da gudunmawa gurin lalacewarta. Yanzu misali Zamfara, kowa ya san masifar da take ciki. Lokacin da kake cikin matsala, ba lokacin ba ne kake da buƙatar ka koma zuwa ga Allah dan yayi maka matsalarka? To a lokacin ne sai ka ga mutanen ƙauye an cika mota wai za a tafi wani gari neman maganin bindiga. Kuma ku kun san in an ce za a tafi neman maganin bindiga, hanyar da za a kauce wajen neman maganin wa maganin bindiga. Su waye suka ɗora mutane akan wannan asasin? Su wa'annan mutanen su ne. So mun ɗan yi tsokaci kaɗan akan wasu al'amura. To daga nan sai na fahimci wato mutane da yawa da kake ganin kamar sun san Allah, ashe kwata-kwata ba su ma san Allah ba. Ita ce babban masifa da bala'i da muke ciki yanzu. Kwata-kwata ba su ma san Allah ba saboda irin ginin da aka wa mutane. Da aka zo karantar da mutane yanzu, duk yaron da yake da shekara 20 da wani abu bai san cewa an yi fama da masifa da bala'i a baya ba. Da a ƙasan nan an yi lokacin da mutum in yi tuntuɓe bai kiran sunan Allah, sai dai ya kira sunan wani shehi. Yara ba su san famar da aka yi ba, aka yaki ce ma mutane wannan abu. To maganar da muka kunna a nan gurin ta Malam Idris, wanda muka ba da shawara a ƙarƙashi, to sai gashi wai sai gashi wasu na zigawa wai hukuma ya kamata ta ɗauki mataki a kan shi. Ana gama ganganin Baba Impossible, wanda abin da ke ciki da yana tare da gwamnati mai ci, gab da za ta ƙare sai bar gwamnati sai koma wata jam'iyya. So ita kuma yanzu akwai tunanin yana fahimtar cewa kamar tunda da shi aka gudanar da wa'incan abin, kamar suna ganin sun yi kuskure wajen goya ma ahli sunna baya. To yanzu yaya za a yi idan ana so a saki wancan shi Abdul Jabbar? To bari a dawo a ce to ai ga wani ma shi ma ya taɓa mutuncin manzan Allah. In ko haka ne a hukunta shi, in ko ba hukunta shi ba kenan abin siyasa ne. Kenan yadda aka ƙyale wannan, shi ma wannan sai a yi mai sai a ƙyale shi. Kuma na samu labari hanya biyu suke so su yi amfani da ita. Zan faɗi ɗayan, ɗayan kuma za mu jira sai in lokaci ya faru, in ta faru sai mu bayani. Hanya ta farko, yanzu suna so za su yi amfani da kotu nan gaba, ba kitsin yana kotu ba, sai a yi amfani da wasu alƙalan sai su wanke Abdul Jabbar, sai a ce tuhumomin da aka yi masa a baya na ya taɓa mutuncin Annabi ƙarya ake masa, ƙazafi ake masa, bai taɓa mutuncin manzan Allah ba. So wannan ku jira ku gani nan gaba, duk da aka ce kitsin ya koma kotu, in aka ce wata kotu ta kuma wanke shi, kar ku yi mamaki, dan a koyiwan haka yana iya ainihin wato faruwa. So kullum gashi muna karanta Suratul Fatiha kamar yadda zan zo in yi bayani. Kai ba ma Suratul Fatiha ba ka cokal gaba ɗaya, duk mai karatu idan zai fara farko, kafin ya fara karatu, don girman Allah da me yake farawa? Ba uzu billahi minash shaitanir rajim ba? Me yasa a farkon karatu, kafin kowane mai karatu ya fara karatu, yake neman tsari da Allah? Saboda ya san babu wanda zai iya tsare shi sai wa? Sai Allah.
Yanda Allah na zo kujerar nan na zo zan fara karatu, kafin in fara na ce ina neman tsari, manzan Allah ya tsare ni. Dan girman Allah, na nemi tsari a wajen wanda shi yake da tsari? To kaga kwata-kwata shi yasa karatu daban, fahimtar addini daban. Shi yasa manzon Allah da ya tashi cewa man yuridillahu bihi khairan, in Allah yana nufin ka da alheri, to sai ya fahimtar da kai addini. To ba duk wanda ya karatun addini ba ne ya fahimci addini. Akwai waɗanda sun yi karatun addini amma wallahi ba su fahimci addini ba. Kuma yanzu maganganun mutane yana nuna mana cewa akwai wanda sun yi karatun addini ba su fahimci karatun addini ba. To shine muke cewa ba magana ba ce ta tsiye. Shi Baba Impossible da yake wannan maganar, a ya san inda Malam Idris yake a Bauchi. In ya isa tashi zai je ya same shi, ko ya sa gwamnati ta kira. Ai shi Abdul Jabbar, dalilin da yasa aka yi amfani da gwamnati, tun da Abdul Jabbar yake bai taɓa tattaunawa da kowa gaba da gaba ba in ba Malam Alƙasim ba. Kuma tattaunawa da ni aka je aka yi ta. Kuma tun daga ranar na ce wallahi ba zai ƙara yadda ba ya tattauna ta ilimi da wani, don matsoraci ne. Kuma haka aka yi. Amma yi Malam Idris, ai kun san shi. Ina ne ake ganin cewa a cikin ɗariƙa ake da wanda ya fi kowa sanin tafsirin Ƙur'ani? Ba Bauchi ba? To shikenan, tunda magana ce ake ta karatu, kuma ɗariƙa tana ganin a nan ne take da wanda ya fi kowa sanin tafsirin Ƙur'ani a Najeriya, shine Ɗahir Bauchi ko? To kusa Ɗahir Bauchi ya je ya mai titsiye, ko kuma shi Ɗahir Bauchin i tura wakili ya ce shi ya naɗa wani ya wakilce shi a tattauna da Malam Idris akan wannan matsalar. Haka ya kamata a yi. Amma lokacin da duk kuka koma kuna cewa a ɗauki mataki kan wane, a murƙushe shi da ƙarfi, alama ce ta cewa wannan babu hujja, babu dalili akai. Yanzu mu ɗauki Ƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala bayan isti'aza da muke farawa da ita, cewa manzon Allah wa in ma yanzagannaka min ash-shaytani nazgun, sai ya ce fasta izwa, ka nemi tsari da Allah. Ashe akwai wanda shi ma manzon Allah yake neman tsari da shi. Lokacin da yanzu mutum musulmi zai bar neman tsari da Allah ya dawo ya ce manzon Allah yake so ya tsare shi, dan Allah ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba manzon Allah ko bai ba shi ba? Magana ce fa a fili fa. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi. Sai ya ce wa annai fasta'iz billahi innahu huwas samiul alim. Yadda ya faɗi waccan ayin, amma yin zagannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim, da fa idza qara'ata al-qur'ana fasta'iz billahi min ash-shaytanir rajim. Mutanen Annabi Musa da ya ce su je su yanka sanuwa, suka masa izgiri. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, qalu atattakhiduna huzwa. Me ya ce musu? Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahil. Da waye ne matsarin Allah? Da Allah subhanahu wata'ala. Nana Maryam mahaifiyarta, lokacin da ta haife ta tana zuwa duniya, bayan ta yi complain cewa namiji ba kamar mace ba ne, a wannan lokacin da ta ce wa inni sammaituha Maryam, sai ta ce wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha. Da wata ne matsarin Allah? Da Allah subhanahu wata'ala. Annabi Nuhu, bayan da aka gama ruwan tufa ne, ya tambayi Allah, Allah ya ce masa qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun. Sai ya ce inni a'iduka an takuna, qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun. Kaga sai ce ina neman tsari da kai. Annabi Yusuf da ya shiga matsala, Allah da ya ce wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al abwab wa qala hayta lak. Me ya ce? Qala ma'azallah, ina neman tsarin Allah, ina neman tsari a wajen Allah, innahu rabbi ahsana maswa innahu la yuflihu zalimun. Haka nan ya ƙara faɗa ya ce ƙala ma'adallah an na'khudha illa man wajadna mata'ahu indana inna idan, qala ma'adallah an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu inna idan labalimun. Haka ya faɗa. Nana Maryam da mala'ika izo isa same ta a halin da take ganin wani ɗan adam bai kamata ya same ta ba, me ta ce? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta. Haka ta faɗa.
Annabi Musa ya faɗa ya ce a bayan wannan, waƙala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. Sannan kai ɗin gurungun gabaki ɗaya mai gayya mai aikin da zai nemi abu, umarni Allah ya bashi ya ce ka ce qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi. Manzo Allah da wa yake neman tsarin Allah? Da Allah. Sannan Allah ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq, sannan ya ce qul a'udhu bi rabbin nasi. To mutane muna so su gane fa cewa Allah fa yana nan a matsayinsa na Allah fa. Shi wannan Allahu ɗin, lafzul jalala da ake amfani da shi, fallahu huwal qawiyyul azim ko al'azamu al-malikul al-haqqul ladhi la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Shine mai ƙarfin da duk wani wanda ka san yana da girma Allah ya fi shi girma. Shine mai mulki na gaskiya wanda ba wani abu da ke gagaran Allah sama ko ƙasa. Shine Allahu sahibun ko ismul lisahibihi kulli jalali, suna ne wanda da an faɗe shi duk wani abin da yake na girma ne an gama. Allahu ismul lisahibihi kulli sultani. To wannan mai sunan shine ba yadda za in kuna ɗan kaɗan in kuka kira sunan shi sai ya mayar da ku masu yawa. Shine wanda ake kiran sunan shi in ana cikin firgici ya kawo wa mutane aminci. Mun ba da misali halin da jahannan take ciki. Wai akwai wanda yake ganin wai ce wanda ne halin da jahannan take ciki yanzu ba wanda zai iya yaye mata bala'in da ta shiga ciki in ba Allah ba. Na ce bai yiwa yanzu jahannan na ciki masifan nan, mutanen jahannan su koma kiran sunan manzan Allah da niyyar annabi ya yi musu. Wai wannan magana da na faɗa wa ita ma rashin ladabi ne ga annabi. Wai saboda ka ce annabi ba zai iya yin wannan ba, wai faɗar haka ma wai rashin ladabi ne ga manzan Allah, faɗar haka. To za ku ji akwai wanda za mu kunna, za ku ji suna cewa wai da Allah ba zai iya fitowa ya bayyana a gan shi ba, wasu ya ɗauki sifarsa sai ya sa wa manzan Allah. Na rantse da Allah ban san wata ɗariƙa ba. Dama ita bid'a asasin ta dama akan rena Allah da annabi aka gina ta. To duk cikin kuma ɗariƙun nan babu ɗariƙar da take da raina Allah da annabi sama da ɗariƙar Tijjaniya. Kuma zan zo zan faɗa. To shi yasa tunda na ga abin iya shege ne, to akwai buƙatar cikin 'yan kwanakin nan in tattara su in musu sitin hamma da gyaran kafureto wallahi. Yawwa, shi yasa ban zo da littattafai da yawa ba. Wannan littafin shi Ibrahim Inyas Firiya da tafsir kadai ya isa. Yanzu Allah ya faɗa mana cikin Ƙur'ani ya ce qul ara'aytakum, ku bani labari ba ku gani ba. Sai ce in atakum azabullahi, idan azabar Allah subhanahu wata'ala ta zo muku, aw atatkum as-sa'a, ko ana zaune yanzu ba tsammanin alkiyama za ta zo sai alkiyama ta zo. Allah ya ce a ghairillahi tad'una in kuntum sadiqin. Lallai wani Allah za ku iya kira. Allah sai ya ce bal iyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Sannan ya ƙara kira cewa wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarridun. Sai yake thumma ruddu ila Allah. Sannan a mayar da mutane zuwa gurin Allah sai ce maulahumul haqq. Sai ce ala lahul hukmu, ga Allah kaɗai hukunci yake, zai tattara kowa, wa huwa asra'ul hasibina. Sai ya ce wa annabi ya ce ƙul ka ce musu man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, idan kuka shiga bala'i kuna cikin duhun teku ko akan tudu, dan Allah waye sai tseratar da ku daga bala'i. Wannan Allah ya ce annabi ya ce ya tambayi mutane, wanda wannan Allah shine tad'unahu tadarruan wa khufiya. Za ku dinga kiran Allah a ɓoye tare da ƙanƙan da kai, kuna cewa la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Allah in ka tseratar da mu daga wannan bala'i. Shi yasa Muhammad bin Abdullah ya ce shirkar da ake a yanzu billahi ladhi ta fi shirkar da ake girma sama da ta zamanin annabi, domin kafiran zamanin annabi sun yarda in sun shiga bala'i su koma su kira Allah. Amma na yanzu Ko sun shiga masifa ba sa yadda a kira Allah, sai dai a kira wani Allah. Allah sai ya ce qulillahu yunajjikum minha. Bala'in da kuka shiga yanzu wanda zai tsiratar da ku Allah ne. Kai ba ma wannan ba, wa min kulli karbin, kai da kowane bakin ciki in an shiga ba wanda zai iya tsiratar da mutane daga ciki in ba Allah ba. Summa antum tushrikun, sannan kuma tare da haka mutane su gaba da yin shirka da Allah. To shi yasa a gaba sai ya ce, Allah ya ce annabi kul, ka ce musu huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah ne kaɗai yake da iko in ya ga dama ya turo bala'i daga sama, aw min tahti arjulikum, ko ta ƙasa, aw yalbisakum shiya'an, ko ya rarraba ku gida-gida, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, yayi amfani da sashi ya ɗanɗana wa sashi azaba. Allah kaɗai yake da ikon wannan. Sai ya ce unzur kaifa nusarrifu lahum al-ayati la'allahum yafqahun. Wannan shine su karanta Qur'ani kawai suke, amma wallahi ba fahimta suke ba, ba ganewa suke ba. Sun karanta kamar yadda muka ce karatu daban, fahimta daban. Wato wannan kenan. Sai na ji wani yana cewa wai ai gashi an ce a nemi taimako da sallah. Na ce Allah sarki, shi kaga bai ma gane ba. Da aka ce wasta'inu bis sabari was salati, Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi. Ai ana nufin cewa kai haƙurin, dama haƙurin akan bin Allah ibada ne. Ba wai in ka shiga masifa ba ka kira haƙuri ya zo ya cece ka daga bala, ba shi ake magana ba. Shi yasa wani gurin Allah sai da ikira ya ce ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was salati inna Allaha ma'as sabirin. Kenan kaga wannan ma'iyya ce ke bantacciyar da in dai kana sallah kana yin haƙuri, da sallar da haƙuri ibada ne da kana iya neman agaji saboda su Allah ya kawo maka gudunmawa. Shi yasa annabi yayi sallah kuma yayi haƙuri, duka yayi wa'annan. Annabi Musa ya faɗa ƙara ya ce ƙala Musa da qaumihi ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah sannan ku yi haƙuri. Sai ya ce innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ƙasa ta Allah ce, shi ke gadar da ita ga wanda ya ga dama, kuma kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu tsoron Allah. Da suka zo suka ce qalu uzina min qabla an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana, tun kafin ka zo ake mana azaba, bayan ka zo an ci gaba da mana azaba. Me ya ce? Qala asa rabbukum an yuhdika aduwakum. Ku yi haƙuri. Kenan shi ya san a matsayin sa na annabin Allah ba zai iya ba, zai iya wannan yaƙin? Shi yasa ya ce asa rabbukum, Ubangijinku yayi kusa zai hallaka makiyanku, wa yastakhlifakum fil ardi, ko kuma zai ɗauki shugabanci a bayan ƙasa zai baku, fa yanzura kaifa ta'amalu, sai jira ya ga ku kuma yanzu me za ku yi. To abun mamaki, kullum muna karanta cikin suratul Fatiha in mun zo sallah karanci su 17, a ciki muna cewa iyyaka na'budu wa iyyaka me ma'anan iyyaka na'budu? Idan har ya halatta a nemi taimakon annabi akan abin da Allah kaɗai ke iya yi, to kenan ya halatta a bautawa annabi ma. Dan abin da aya ta ce iyyaka na'budu, shin ana bautar annabi ko Allah ake bauta? Idan taimako ne, menene hikimar dama ayat ta faɗa abu guda biyu, ta ce iyyaka na'budu sannan ta faɗo ta faɗi isti'ana? Saboda dama asali mutane sun kasu gida huɗu ne. Akwai wanda matsalarsa bai yadda ya bauta ma Allah ba, sannan bai yadda idan wani abu ya taso ya nemi taimakon Allah ba. Akwai wanda ya yadda ya bauta ma Allah, amma duk abin da ya taso bai neman taimakon Allah, sai dai nemi taimako daga wajen wani. Sannan akwai wanda zai nemi taimakon Allah in zai yin abu, amma ya ƙi bauta ma Allah. To kai kuma musulmi, abin da ake so ka bauta ma Allah, kuma idan lamura suka taso maka ga abin da ba wanda zai iya yi in ba Allah ba, kakka nemi taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Masu wannan maganar in dai suna karanta iyaka na abu da sun gane cewa Allah kaɗai ake bautawa, to akwai taimakon da Allah kaɗai ake neman taimakon shi. In ko sun ce ana iya neman taimakon annabi cikin komai, to su muka su yadda ake bautawa Allah, shi ma annabi sai an dawo an bauta mai. Ya zamanto ba bambanci tsakanin Allah da wa? Da annabi. Wannan shine abin da zai faru. Hadisin da yake shahararre wanda ke cikin Tirmidhi, kowa ya san shi, hadisin Abdullahi dan Abbas, da manzo Allah ya ce masa idza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙo ka roƙiwa. Nan ana nufin yanzu In ga wani abu ko ɗan agaji ne a waje, ina iya kira in ce masa da Allah kawo min wani abu. Abin da na roƙa na ce ɗan agaji ya taimaka ya kawo min daga waje, abu ne da yake da ikon ya kawo ko bai da shi? Shi yasa zaka ga as-su'al din a Qur'ani, Allah da kanshi ya ce wa annabi wa amma sa'ila, wanda ya zo yana tambaya kakka buga masa wa tambaya da za a zo a wa annabi, tambaya ce ta fatawa da ilimi ko wani abu na rayuwar duniya, ko wanda akwai baitul mali a hannunsa. Yanzu wannan abin da ake tambayarsa yana da iko ko bai da iko? Yana da iko. To shi yasa zaka ga a Qur'ani wa yas'alunaka wa yas'alunaka wajen guda 16. Idan an tambayi annabi, Allah sai ce faqul kaza. Saboda annabi yanzu shine tsani tsakaninmu da Allah ta hanyar sanin me Allah yake so mu yi ta fuskar ibada. In an tambaya sai Allah ya ce to faqul, ka ce musu kaza. Amma wajen abin da ya shafi lamarin addu'a ba da wannan uslubin Qur'ani ya zo ba. Allah sai ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, sai ya ce fa inni qaribun. Kaga bai ce faqul qaribun ba, saboda lokacin ba a buƙatar har annabi ya shiga tsakanin Allah da bayi, saboda lamari ne nawa? Na roƙon Allah, lamari ne nawa? Na addu'a. Kawai sai Allah ya ce ka ce inni qaribun ujibu da'awatad da'i, ina karɓa mai kira lokacin da buƙata ya taso ya kira ni. Shi yasa Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Dan Allah waye in an shiga masifa da bala'i kana cikin matsuwa in ka kira shi zai zo ya yaye? Wane ne wanda yake da ikon da wayanda suke gwamnoni ne a Najeriya yanzu aka waye gari ba gwamnoni ba ne ya tafiyar da su ya kawo wasu? Wane ne wanda yake da ikon da wanda yake shugaban ƙasa ne aka waye gari ba shugaban ƙasa ba ne ya tafiyar da shi ya kawo wani? Dan Allah duk wa yake da ikon yi wannan? To yanzu wannan aikin da Allah yake yi, wai dole sai ka yadda. In baka yadda ba cewa duk abin da Allah ke yi annabi na yi, to kai makiyin annabi ne. To kuma tare da haka fa, kar ku ɗauka cewa wai annabin ne target ɗinsu, ba shi ba ne. In aka yadda annabi yana iya, to daga nan sai a zo a raba, sai a ce malam wane ma na iya, malam wane ma na iya, malam wane ma na iya. Wallahi wannan shine, kuma duka zan baka dalilai akan wannan. Yanzu akan wannan, ko mun san cewa hatta addu'a ba duk addu'ar da annabi ya roki Allah ba ne Allah ya karɓa. Eh, saboda a gane cewa Allah yana nan a matsayinsa na Allah. Alaƙar annabi da Allah alaƙa ce ta alkhaliqu da almakhluqu. Shi Allah shine alkhaliqu, qulillahu khaliqu kulli shay'in, amma shi wa huwa alwahidul qahhar. To wannan alwahidul qahhar din shine alhaddul fasil yanzu tsakanin yan bid'a da Ahlus sunna. Shi yasa daga yanzu Ahlus sunna ku daina komawa kuna rikici da su akan maulidi, har su zo su juyar da abin a matsayin su ne masoya annabi, ku ne maƙiya annabi. A'a, tsurar yanzu gundaren aƙidar su za a ɗauko don a gane asalin aƙida ce da aka gina ta, ba ta da alaƙa da musulunci, ba ta da alaƙa da manzon Allah, ba ta da alaƙa da malaman farko. Aƙida ce da kafirci ne ke cike a cikinta, amma aka rufewa mutane. Wannan ita ce maganan gaskiya. Ba duk kuma zan faɗa maka dalilai yanzu akan wannan. Hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam Muslim, hadisi na 2890, a babu halaki hadhihi al-umma, hadisin Amir bin Sa'ad daga babansa, ya ce aqbala zata yawmin min al-aliya hatta idha marra bi masjidin Bani Muawiya dakala faraka'a fihi raka'atayn. Da annabi ya shiga masallacin ne raka'a biyu. Wa sallaina ma'ahu, sabai suka ce muka yi sallah tare da annabi. Wada'a rabbahu tawilan, annabi ya tsayaye addu'a doguwa. Thumma sarafa ilaina, sannan ya juye kalli sahabbai. Fa qala, sai manzon Allah ya ce sa'altu rabbi salasan, na roki Allah abu guda uku. Fa a'dani ithnaini, sai ya bani guda biyu. Wa mana'ani wahidatan, sai Allah ya hana ni guda ɗayan da na roƙa. Dan a gane cewa Allah yana nan a matsayin sa nawa. Kai mutum fa yana zaune fa ya ce wa annabi insha Allah wa shi'ita. Annabi ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu so kake ka sanya ni in zama kishiya ga Allah da idan Allah zai yi abu bai isa ba sai in na ga dama sannan zai yi. Annabi ya ce insha Allah, faqul insha Allah wahdahu.
Ka ce in Allah ya ga dama shi kaɗai. Kesa Allah ya ce wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Da ka zo kana maganan a kaɗai ta Allah da bauta, to zuciyar duk wanda bata imani da Allah da ranar lahira ba sai ta firgita. Amma wa idza dhukira alladhina min dunihi, da ka ce to a hada Allah da wani, shikenan sai ga ana cewa ai wani mutumin kirki ne, mu karatunsa yana burge mu, babu ruwansa da aqida wallahi. Eh, ba ruwansa da aqida, haka suke cewa. To sai manzon Allah ya ce sa'altu rabbi, na roki Allah, Allah ya hulika ummati bis sanati, kada Allah ya kawo faran da zai hallaka al'umma ta gaba ɗaya da shi. Yace sai Allah ya bani fa'ataniha. Wa sa'altuhu Allah ya hulika ummati bil gharqi, kada Allah ya kawo nutsewar ruwa da Allah zai hallaka al'umma ta kamar yadda mutanen annabi Nuhu dufanu. Yace sai Allah ya bani. Yace wa sa'altuhu Allah ya ja'ala ba'asahum bainahum, na roki Allah cewa kada Allah ya sa rigima tsakaninmu. Manzo Allah ya ce sai Allah ya hana ni. Hatta wannan sabanin da muke yanzu sai da annabi ya roki Allah kada Allah ya sa a yi. Allah ya ce ban yi alƙawari ba, ba zan maka ba sai an yi. Da annabi ya roƙa a gurin Allah da an yi wannan rigima za a zo ana yin ta? Don ku gane cewa Allah ɗin shine wa? Shine Allah. To shi yasa zaka ga a hadisa ta Uhud da ta faru, aka kashe mai sahabbai mutum 72, a ciki har da ammin shi Sayyidina Hamza, aka yi masa musulla, shi ma annabin aka ji mai ciwo. Daga baya in ka koma malamai na maganan cewa ya zo yana kunuti yana cewa Allah ka tsine mu wane, Allah ka yi mu wane kaza. Allah ya ce wa annabi laisa laka min al'amr shay'un, ai al'amarin su ba a hannunka yake ba. Aw ya tuba alaihim aw yu'adhibahum, ko da in Allah ya ga dama ya karɓi tubarsu su dawo su tuba, ko ya yi musu azaba. Amma dai yanzu abin da suka yi azzalumai ne, ba su kyauta ba. A gaban ayin sai ce wa annabi walillahi mulku samawati walillahi mulku samawati wa walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke sama da ƙasa nawaye? Sai ya ce yaghfiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha. Allah shi kaɗai yake da ikon ya ce sai yayi ma wani azaba ta tabbata, sai yayi ma wani gafara ta tabbata. Ko kana annabin Allah dan ka ce Allah kai ma wani azaba, idan a ganin damar shi bai ga dama ya mai azaba ba dole ba ne. Ko kana annabin Allah in ka ce a yafe ma wani, idan a ganin damar Allah bai ga dama ba, ba zai yafe mai ba. Ba ga Abdullahi bin Ubay bin Salul ba, ai a kansa da manzon Allah ya zo imai sallah, a kan shi ne Allah ya ce istaghfarta lahum istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka nemi gafaran Allah ko kakkai, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Allah ya ce in zaka nema su 70 ba zan yafi ba. Saboda yanzu to abin da fa muke so mutane su gane kenan fa, Allah yana nan a matsayin sanawa, haƙƙin Allah a bashi na Allah ne. Allah yana da haƙƙoƙin da suka rataya, manzan Allah yana da haƙƙoƙin da suka rataya a matsayinsa na bawan Allah. To kar a ɗauki haƙƙin Allah a ɗorawa manzan Allah. Abin da fa muke magana kenan fa, amma sun ce ba su yadda ba. A'a, wai duk haƙƙin da Allah yake da shi, annabi ma yana da wannan haƙƙin. Da haka sai ya ce shiriya, ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah ya hadi man yasha'u. Ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Akwai mutanen da annabi ya so su shirya, amma da Allah bai ga dama ba su shirya ba, haka ya faɗa mai. Yace kai ka shiryar da wanda kake so ba hannun kake ba, ni Allah ni ne nake shiryar da wanda na ga dama, ganin damar Allah ne. To wannan kenan. To yanzu bari mu fara da wata ƙadiya, ababen suna da yawa, ku yi haƙuri. Yanzu ina matsayin mutumin da irid dai bar addinin musulunci? Eh? Mutum na yanzu cikin Ramadanan nan sai ridda ya fita daga addinin musulunci, ina matsayinsa yake? Eh? To amma yanzu kun yanzu nan gurin ni dai kaga yanzu ba ɗariƙa nake ba ko, kuma na taɓa yi na fita, haka ne? To yanzu idan akwai wanda ya taɓa yin ɗariƙa a nan gurin ya fita, ko kun san cewa a gurin mutanen nan gara kai ridda ka bar addinin musulunci ya fi sauƙi da kai ridda ka bar ɗariƙa? Wannan maganan gata A cikin firiya da tafsir na Shehu Ibrahim a cikin suratul Tauba ƙarƙashin wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu bil ganaim. Kaga maganan nan gata. Sai Shehu Ibrahim yake cewa hadhihi hiya riddatu, wannan ita ce ridda. Kama annar riddata fi shari'ati, kamar yadda mutum idan ya ridda bar shari'ar musulunci, tujadu riddatu ko tujadu riddatu fi tariqa, ana samun ridda a cikin ɗariƙa kamar yadda ake samun ridda a cikin shari'ar musulunci. Sai ya ce wa riddatu shari'a, kai ridda ka fita daga shari'ar musulunci, sai ya ce khairun min riddati tariqa, ya fi alheri akan kai ridda ka fita ka bar ɗariƙa. Sai ya ce li'annal murtadda shari'a, domin wanda ya ridda ya bar shari'ar musulunci, sai ya ce tuqbalu taubatuhu, ana karɓar tubar shi, wa murtaddu ɗariƙa la yujbaru kasruhu, amma wanda ya ridda ya fita ya bar ɗariƙa ya samu kariyar da babu abin da zai iya ɗora shi. Wannan shi Ibrahim yake magana. Kenan yanzu a nan gurin mu da ba ma ɗariƙa, idan ya zamanto wanda ya fita ya bar musulunci gara shi da wanda ya bar ɗariƙa, to wanda kwata-kwata ko ɗariƙan ma baya yi fa. Eh? In an zo sai su ce wai ana ce ma mutane kafirai, bayan gashi nan kun faɗa kun ce gara mutum ya fita ya bar musulunci da ya bar ɗariƙa. To wanda kwata-kwata ko ɗariƙan ma a rayuwar shi bai ba fa, yaya za a yi? Eh? To wannan kaɗan daga cikin misali kenan na farko daga cikin maganganunsu na banza da suke. Na rantse da Allah babu abin da ya cutar da musulunci a ƙasashenmu na Afirka irin wannan ɗariƙar ta Tijjaniya da aka zo aka dasa wa mutane. Kuma kamar yadda na faɗa, babu wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙu da raina Allah da annabi yake cikinta. Bari in tafi kan sautuka in ba da misali a kansu, a yi haƙuri. Kun san sun abin nan ne. Yanzu don Allah ku saurari wannan, ku ji abin da yake faɗa.
Wa zai baka bayan annabi?
Can kuma zance na annabi. Ai hakikatan Allah na nan Allahn shi, amma idonka da ainihin girmanka, darajanka, kaɗan ka ga Allah, shi ya kawo siffan shi ya ajiye maka, shine Muhammadu. Annabi siffa ne na Allah. Shi yasa duk
Anya an ji abin da ya faɗa kuwa? Me ya ce? Annabi sifa ne nawa? Na Allah. Tunda ba za a iya ganin Allah ba, sai Allah ya ɗauko sifarsa ita ce annabi sai ya ajiye mana. Kenan duk wanda ya ga annabi wa ya gani? Allah ya gani. To kar ku ɗauka cewa a'a wannan abin wai tsayar da shi za su yi ga annabin kaɗai. To nan gaba za a tafi sai a ce to duk wanda yake kuma wakilin ne na annabi, in ka gan shi tunda annabi ka gani to abin sai ya ci gaba da tafiya. In ka ga annabin ka gawa, ka ga Allah. Wanda ina da tafsirin wani cikin damanan banan da yake yin shi ya fassara, saurara mana ka ji sautin yana fita ko? Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Ya ce duk inda ka kalla to zatin Allah ka kalla. Haka ya faɗa. Yanzu wannan wanda yake wannan maganar dan Allah ba allantar da manzon Allah ba ne. Na yi magana da wani sai yake cewa wai ai a abin da ake nufi da cewa annabi sifan Allah ne, saboda ai Allah ya faɗa ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga ar-ra'ufu sunan Allah ne, ar-rahimu sunan Allah ne. Sai na ce to ai in irin wannan ne kamar yadda muka karanta a nan gurin, da Allah dan wuta idan yana cikin wuta ba akwai wanda Allah zai ce zuq innaka antal azizul karim ba? Da Allah waye al aziz waye al karim? To shi ma dan wuta sai mu ce sifar Allah yake da ita? Eh, nace cikin suratu Yusuf al azizu kowa ya san Allah ne ko? Amma zaka ji ana cewa qalat mar'atul azizi al maliku, waye al maliku? Amma zaka ji Allah na cewa qala al maliku utuni bihi. To shi wannan yanzu al malikun ba ma musulmi ba ne. To shikenan sai mu ce tunda wannan sunan ya dace da shi sai mu ce shi ma sifan Allah yake da shi. Eh, to wannan na cikin aqidar da mutanen nan suke da ita na allantar da manzan Allah, cewa dole ka yadda cewa manzan Allah yana da sifar Allah. Na rantse da Allah duk wanda yake da wannan aqidar ba musulmi ba ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Babu yadda za a yi musulmi ya kudurta cewa wai annabi abin da yake da shi wai sifan Allah yake da shi. Bari ku ji abin da yake ci gaba da faɗa.
Wani abin da ka ga janibin annabi, iya kada ka ce mai Allah ne shi. Komi ka faɗi ja'izi ne, malum sun yadda da haka.
Kaga wannan yayi ƙarya.
Don haka me shi ya ce
Wai duk abin da kaga dama a janibin annabi ka faɗa, kawai kada ka ce wa annabin Allah ne. Eh, yanzu halittar sama da ƙasa wa ke iya yi? Aikin waye? To in ka ce annabi na iya yin sammai da ƙasai, to wannan ba kai laifi ba, ai ba ce mai kai Allah ba ko? Kashewa da rayawa wa ke iya yin wannan? To in ka ce annabi na iya kashewa da rayawa, ba kai laifi ba, dan ai ba ce mai Allah kai ba. Kuma sai ya ce wai malama sun ce wannan ya halatta. Ƙarya ike wa Allah da annabi da malaman musulunci. Ya ce malamansu su sufaye gulatu, to sun yadda da wannan, shikenan kawai. Amma a rabbakin malamai ya ce malama sun ce, to wannan ƙarya yi wa Allah da annabi da malaman musulunci. Wannan shine alhaddul fasil tsakaninmu da mutanen nan. Kuma Allah ya kai mu bayan sallah, kun ci bashi. Bari mu ji abin da yake faɗa.
annabi bayarwan shi yake buƙata, ja'izi ne yayi, shari'a bai kiya ba. Wuri ɗaya ne shari'a ya yi magana, kamar ana gobe ana shakku a tashi da azumi ko ba a tashi da shi ba, she ka yi ru'ya kwana ka ga annabi, da ka ga annabi she annabi ya ce maka gobe 1 ga watan azumi, shari'a wa bai yadda ka yi azumi, don annabin ya riga ya rataye azumin nan da wasu ka'idodi, shi dai kuma abin da ya sanar da mu sumu li'e ru'yatihi wa aftaru li ru'yatihi. Akan haka maluma na shari'a sun ce a'a, ba za ka yi azumin nan da wanga labari ba, sai dai ka yi haƙuri har ka gani kai. Wallahu a'lam.
To kun ga anan wajen ya yadda cewa idan kai mafarki ana gobe za a ga azumi, kace ka ga annabi, ko ka zo ka faɗa mutane, ba wanda zai yadda. Ya yadda cewa a nan wajen dole a koma ma hadisin annabi ko a aiki da shari'a. To ai mu ma abin da muka ce a koma ma hadisin annabi, shi yace idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billahi. Ai abin da muka ce kenan. Yadda ka ce a nan gurin bai yiwa a aiki da mafarki, saboda kun san banda maka taso wa mutanen nan, wallahi zaka ji yadda suka rena annabi, kawai duk wanda ibushi iska sai ya zo ya ce kawai ya gama aiki. To wallahi da nan gaba wani na iya cin kuɗinka, sai ya san alƙali ba zai da wannan renin wayan ba, sai ga mutum kawai da malamalin ya baza ya zo kotu. Me ya faru? Ya ce ai jiya ne ma'aiki ya zo a ya gan shi, ya zo ya ba da shaida ne, ya ce wannan shine bai da gaskiya, wannan shi yake da gaskiya. Amma yanzu ka je ka ce ma alƙali a kotu a ru'uya ne ka gani, annabi ya faɗa ma wannan shi yake da gaskiya, ana rigima, ka san alƙali zai haɗa da kai ya ɗaure tukuna, dan ya san ka rena mai wayo ko. To abin da bai yiwa ka je ka samu alƙali ka ce mai, sai a zo mana da shi a addini, sai a ce kenan. Wallahi ku yi haƙuri, abubuwan suna da yawa. Yanzu idan na ce zan yi tafiya, manzan Allah ne ke min rakiya. Dan girman Allah, wannan rena annabi ko mutunta annabi? To kun san cewa Shehu Ibrahim Inyas a cikin Kwanakiriya yana faɗa, na ji wani yayi dariya ce na ce Kwanakiriya sunan gari ne, gini Kwanakiri. To da ya tafiya zuwa garin ya je ya dawo, manzumar da ya rubuta sai ya sa mata suna Kwanakiriya. To a ciki yake faɗa cewa hamdan liman fi dhikrihi qul siru fil ardi man sara lahul bashiru, summa salatu wassalamu sarmadan ala nabiy al Mustafa Muhammadan, qad jaa idnun fi siyahati faha anni asiru aktafi zawin nuha. Sai ce rafaqani min kaulaha al aminu fa huwa aminullahi la aminu. Yace yayi tafiya daga Kaulaha zuwa gina Kwanakiri, ɗan rakiyar shi wanda yake mai rakiya shine Annabi Muhammad. Wannan fa yana cikin Kwanakiriya fa. Yanzu na ce zan yi tafiya, yanzu waye gwamna yanzu mai jiran gado? Ba Dauda a jihar Zamfara ba? Sai kana ba da labari sai ka ce kun yi tafiya da kai da Dauda, amma shine ɗan rakiyarka. Da Allah, a jihar yanzu da kai da shi waye ya fi daraja? Eh, a'a, in an ya koma ɗan rakiya, kai da kake rakiyar shi ka fi shi wa?
Ta fi shi daraja. To idan ana tafiya da Shehu Ibrahim da Annabi, sai Annabi ya dawo ɗan rakiyar Annabi, dan sai Shehu Ibrahim, Annabi da ya koma ɗan rakiya, Annabi ya koma yana raka Shehu Ibrahim. Dan Allah, da Shehu Ibrahim da Annabi wa ke gaba? Abin da suka nuna kenan. To wani da muka yi magana da shi sai ce mun, to nan gurin da aka ce rafaqa ni minka wala hal aminu, wai ba aminu dan ba aminu, wai ba manzan Allah ake nufi ba, wai yana da wani da aminu, wai shine wanda ya raka shi. To bari ku ji, shin wannan maganar da na faɗa a nan gurin, akwai malamin ɗariƙar da ya fassara cewa manzan Allah ne ya raka Shehu Ibrahim ko babu? Bari ku ji abin da yake faɗa.
Mutafanninin, kowane fanni ya iya, tul kashafi, kuma ma abocin kashafi, wal asrar, da dukkan asarrai. Yace Shehu Ibrahim, idan kai baka san shi baka tambaye ni in baka siffar Shehu Ibrahim. Yace shehun, wato ya ce shehi ne, idza rabba yakunu ka Ahmad, idan ya tarbiyanci mutum zai zama kamar Shehu Ahmad Tijani ne ya tarbiyanci shi. Fa idza takallama kana misl Asma'i, ya ce idan ya zance kuma kai ka ce Malam Asma'i ne wajen zance da daɗin murya da saurin shirya magana da saurin ba da amsa. To wannan shehu sai ya ce zai taho.
Ana ji ai, ana ji kuwa? To bari ku ji, ya je inda nake so ya je.
Kano, yayansu suka ce shehu yau ba jirgin da za shi Kano. Ana zaune kawai sai ga jirgi ya zo zai wuce, sai ya sako. Suna sakowa sai shehu ya ce ku je ku gaya wa masu tukin jirgin nan za su ɗauke ni su kai ni Najeriya. Aka zo a gaya musu, suka ce ku gaya wa shehu ya haƙuri, baban ku ya haƙuri, ba jirgi ne na ɗiban fasinja ba, jirgin yaƙi ne. Mu sojoji ne, mun zo za mu wuce ne ya lalace jirgin, muka sako mu gyara, ku gaya mai haƙuri. Aka zo aka gaya shehu, shehu ya ce a ku gaya musu sai maka su ɗauke na haka. Aka taho da shehu, suka ce shehu kaga nan duk gaba ɗayan makaman yaƙi ne, ba inda za ka zauna, ba kujera, sai dai ga wani akwati in za ka yi zama a kai to, amma ka sani cikin akwatin duk harsashi ne na bindiga. Shehu ya ce zan iya zama, harsashi kan harsashi ne. Shehu ya zauna, suka taho yi, aka zo Lagos, aka zo Kano, aka je gidan wani Ibrahim Talo mai masaukin 'yan Senegal, suka gana da shi, ya ce ni abokin sarkin garin nan ne. To shehu shi kada ya je, daga shi sai jakarsa, babu ɗan rakiya, sai dai ɗan rakiyarsa Annabi Muhammadu. Domin ya ce
Kun ji, ya zo Kano, ko lokacin da ya zo Kano ɗan rakiyar Shehu Ibrahim shine wa? To bari ku ji, za ku ji baitin da na ja cikin Kwanakiriya, za ku ji ya ja baitin. Wai masu wannan magana wanda shehun suke faɗa in zai yi tafiya ɗan rakiyar shi shine manzan Allah. Wai kuma su ne saboda renin hankali da muna ɗaga musu ƙafa saboda rashin kunya, wai su suke fitowa suna cewa ba a mutunta Annabi. Idan shi Baba Impossible, ai sun san da wa'annan maganganun, amma aka bari shi Ibrahim ya zai dinga shigowa Najeriya. Bari mu ji baitin da yake faɗa, bari ku ji abin da yake.
Rafaqani min kaulaha al-aminu fa huwa aminu lahi la aminu. Yace tun daga kaulaha in na fara tafiya, aminu ne abokin tafiya ta. Shehu wani aminu? Sai ya ce fa huwa aminu lahi, Annabi Muhammad.
Kun ji, ɗan rakiyar Shehu Ibrahim in zai tafiya, wanda ke raka shi shine manzan Allah ne ɗan rakiyar shi. Eh, abin da suke faɗa kenan. To wannan kaɗan daga ciki kenan. Bari mu tafi, akwai abubuwa da yawa. Yanzu akwai wani mutum a Ghana ana ce masa Abdullahi Mai Kano. Ana ce masa wa? Abdullahi Mai Kano. Shi wannan mutumin daga cikin maganganunsa akwai maganar da naga yana faɗa, yana cewa idan dai ka bi su ko baka yi sallah ba, wallahi za su saka ka aljanna. In dai ka bi su ko baka yi sallah ba, sai sun saka ka aljanna. Akwai wani bidiyo nashi, kawai masu saurare su saurari abin nan ɗin, amma bari zan dawo kan shi, wannan ba shi da yawa, inda yake faɗa cewa in dai ka bi su ko ka yi sallah ko baka yi ba, za ka shiga aljanna.
To yanzu cewa da nake, duk waɗanda ke tare da mu suna sallah ko ba su sallah, ni na sa su aljanna. Ko ba haka ba?
Kun ji, wai yanzu ce wanda yake
To yanzu cewa da nake, duk waɗanda Da ke tare da mu suna sallah kowa su sallah, ni na sa su aljanna. Ko ba haka ba?
Kun ji, duk wanda ke tare da su suna sallah ko ba sa sallah zai sa su aljanna. Dan Allah, shigar da wani aljanna aikin waye? Ga ku ayo, inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati mi jannati. To wannan kenan. Dan girman Allah, wani ya ɗauki cewa shi zai shigar da kai aljanna, ko ka ba Allah ko baka ba, ko ka yi sallah ko baka yi ba, wannan ƙaryata Qur'ani ne ko ba ƙaryata Qur'ani ba? Allah ya ce wa anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam, shine laifi na farko, shine ba ma yin sallah. Amma wani sai ya zo ya ce maka wai ko ka yi sallah ko baka yi ba. Wannan fa shehin, duk inda kaga an rubuta wani abu akan shi zaka da an ce radiyallahu anhu. Allah ya ƙara mai yadda. Menene? Eh, ka gani? To yanzu bari mu dawo kan wannan bidiyon ku gani wannan sautin, bari ku ji maganganun da ya na rena Allah da rena manzan Allah sallallahu, ku ji maganganun.
An ji kunya saboda shi ku ya yi da hankalin ku jama'a. Mu yanzu ba batun nassin Alƙur'ani da nassin hadisi ya dame mu ba. Ku yi aiki da hankalinku.
Kun ji, yanzu ba maganan aiki da nassin Qur'ani da hadisi ya dame su ba, ai aiki da wa? Da hankali. To kuma wannan mutumin radiyallahu ta'ala anhu ake ce masa ba. Ai aiki da hankali shi ya dame su. Bari ku ji me yake cewa, bari ku ji.
Irin waɗanda jama'a da shi shugaban gana mu sarkin Daban Bawa da ya zama shi ne maga kujera yake gwada muku abin da ya tattaro da su, kuma ganin su, zama da su. Wallahi tallahi annabi ya faɗi man zara ayyuka wa ka'annama zara annazaru ila wajhi al-alim afdalu min ibadati 70 sana. Shehu ya magana da ya zo ya gaji jiki ya walwale muku kenan. Kuna ga dai mu ne annabawa, to ku bai na ce muku mu dukan ga mu ne Muhammadu Rasulullahi. Mu ne.
Wai annabi ya ce wai annazaru ila wajhil alimi, wai ka kalli fuskar malami ya fita ibada shekara 70. Allah ya tsine mu wanda annabi ƙarya. Sannan sai ya ce mu dukan mu da ke gurin nan gabaki ɗayan mu, eh, okay, to sannan mu dukan mu da ke gurin nan Muhammadu Rasulullahi ne. Haka ya faɗa, ya ce mu dukan mu Muhammadu Rasulullahi ne. Haka ya faɗa, amma bari mu ci gaba da je.
Sai dai albarkar mu, ku bi maganar mu, ku yadda da mu, ku in ba ku ba ku samun annabi har abada. Ba ku ganin annabi har abada. Allah bai karɓan sallan ku, bai karɓan azumin ku, bai karɓan zakkan ku, ilimin ku ma bai amfani, bai albarka. Lafiyar jikin ku ma kun rasa shi. Wallahi she kun bi mu.
Kun ji, Allah bai karɓan azumin ku da sallar ku, kai lafiyar gangar jiki ma ba zai maka amfani ba sai in an bi su. Don ku gane asalin ajanda ba wai maganan Allah da annabi ba ce, magana ce da Allah da annabi su ne da za a ɗauka a matsayin wasila, amma gayar su ne, ba Allah da annabin ba. Wannan shine, bari mu ji abin da yake ci.
Muna cikin hadara, mu Allah ya sani, mu Allah ke jira mu faɗi, da mu yake shawara, da mu yake haraka.
Kun ga suna cikin halara, su Allah ya sani, su Allah ke jira su faɗi, su Allah ke neman shawararsu, da su Allah ke haraka. Dan Allah wannan ba rena Allah ba ne? Ba rena Allah ba ne? To wai tare da haka fa wannan mutanen wai har suna da bakin da za su fito su yi magana. Amma wannan akwai wanda na ga fa sai ka ga ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, billahi allazi tunda na ji Malam Idris ya yi maganan nan ya rantse da Allah bacci ya kasa yi. Amma matsiyaci ya san da wa'annan maganganun kuma ya koma ya baccin shi lafiya lau a baya. Ya sani da su Allah ke haraka, sai Allah ya nemi shawararsu, sai ya jira su. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ɗan ilimin ku na wata 60, shekara 5 nan, mu zuwa mu jami'a akar shekara 40 da wani abu kenan yau. Ba mu te jami'a akar ba she da she Ibrahim ya lamunce mana.
Zuwanmu kai karatu na masu albarka bayan Allah, saboda albarkan Allah da annabi, alaman shi sadar da zumunta, sadar da soyayya, neman alheri, kashe fitina, neman a zamna zaman jin daɗi. Haka shine karatu, amma ba karatun zagin manyan mutane ba. In kun zage su, Allah shi na ɗebe muku albarka. Wala ya ga tabba adukum ba'ada, ko kafiri ka zaga Allah bai bari. Wala wannan na in kuka duba ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah atwan bighairi ilmin zalika zuyyina lahu. Bata harshen ku, ba ku zikiri, kuna bata harshen ku cikin zaki yan uwanku musulmai. Me musulmai suka yi muku? Al-musliman salima al-muslimuna min yadihi wa lisani. To saboda shi rashin samun Shehu Abdulwadud ya zo, jama'an arziki ne suka tattaru. Mun gode ma Allah, Allah ya kiyaye ka, Allah ya jaye linzami. Mu dukan gajin da kuka gani za mu yawa rai ne mai ban mamaki, wani banza ma ya yawa rai ya daɗe, balle mu da muke zama Allah. Ku kun taɓa jin Allah ya mutu?
Kun ji abin da ya ce kuwa? Wani yayi kaza yayi kaza, balle su da suke zama Allah. Kun taɓa jin Allah ya yi mutu? Kun taɓa jin Allah ya yi kaza? To gashi ko ya tafi lahira. Shi wanda yake cewa mun kusan Allah da annabi ya bautawa, Allah ya ce masa wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu. To Allah da bai mutuwa imu shi muke bauta, ba Allah da za a neme shi an jima a rasa ba, ba Allah da aka san yana da mata ba.
Saboda Allah na ciwo. Mu muna cikin aikin Allah, balle Allah ya share mana hawaye. Ga mu da magada ba, domin in babu fitowa masoya sun girgiza ransu ya ɓata ba, me zai kawo?
Shehu mun gan shi da ido.
Me ke so?
Ƙarau lafiyar shi lau.
Kalau ai shi ne ke gaya musu.
Ba abin da ya kwanta.
Kalau, amma na faɗin lore ya mai haka fa suka yi Yusuf a dare yake ce musu su kiyaye mu da wannan magana. Gashi tun da suka bata lore na 250 1156, dukkan gawutaccen munkiri lore ke murkushe shi. Tun da 280 na ya kife suke murna, lorika ke kifewa da su. Don shi ku kiyaye kanku, ku ne mutanen aljanna, ku ne masu daɗin kai, masu rabo, ku ne mutanen Muhammadu Rasulullahi. Wanda ya ce shi ɗan wuta ne maza ya tafi, wanda ya ce shi ba Muhammadu Rasulullahi ba ne ya ja baya, wanda ya ce abin ga ba shi ciki ba mu gayyace ku ba. Mun ji mun gani ne kamar yadda kuma Zulkarnaini ke gwada mana. Ramin Allah ne suke wada kansu da karanta muku tafsiri, su karanta muku hadisi, su karanta muku wanga shari'an tafsiri. Rahmatan lil alamin. Allah ya saka mashi Ibrahim da alheri. Saboda shi mu duka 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 mu albarkan taron ga da dukan kan abin gaba, kuma mutum da kanshi ya sani. Rana ya fi ƙarfin aijayayya a biji hujja a gaddama da shi. Wuta ya fi ƙarfin hankuri da jimrewa, ka damki wutan ka riƙa. In ka ji ana sake-sake ba wuta ba ne. Allah ya ƙara mashanan gara mu lafiya. Allah ya ja musu kwanaki. Ubangijin Allah ya sa diyansu mabiyansu su ci gaba da aiki su fi su. Da muke faɗin su fi su nan makiya mun kire na maganganu zan ƙara faɗi. Zan fara faɗi farkon wa'azina na ce mutum ɗaya ɗaya da suka yi amfani da la ilaha illallah hannuna.
To anan ne zai faɗa abin da yake ƙoƙarin ya nuna cewa lalle ya fi manzan Allah. Saboda zai faɗi cewa ga adadin mutanen da suka karɓi kalmar shahada a hannun shi. Ya yi shekara kaza yana sallah, zai ce annabi shekara nawa yana sallah. Magana ta rashin mutunci da renin wayo. Wai wayannan mutanen har su ne suke da bakin magana. Bari mu
Fi mutum miliyan 10. Zamanin annabi mutum nawa ke Makka da Madina har suka yadda?
Kun ji, shi a hannun shi sama da mutum miliyan 10 suka karɓi kalmar shahada.
Amma zamanin Annabi mutum nawa ne a Makka da Madina da suka karɓi kalmar shahada? Me yake nunawa? Ya fi manzan Allah aiki. Ko da an kira Annabi da annabin Allah, to fa aikin da ya fi aikin manzan Allah. To wannan kuma ladabi ne. Wani matsayacin ya ji wannan ya koma ya yi baccin shi lafiya lau, hankalinsa bai tashi ba. Amma sai cewa abin da Allah kaɗai ke iya yi, ka a neme shi a wajen annaba, a neme shi wajen wa? To wannan shine abin da ya ɗaga mai hankali. To wannan yana ciki, ai haƙuri, ya kusan zuwa ƙarshe.
Da la ilaha illallah. Ba mu tsere ba nan. Shekarar shi 20. To, Saudiyan da kanta ba ta cika miliyan 10 ba tuku. Sallolin nan nasa ɗan shekaru 13 na yau shekaran mu 70 da yan kai. Ba mu fasa sallah ɗaya ba. Ba mu fasa azumi ɗaya ba. Annabi ya shekara 70 ne yana sallah. To,
Kun ji gaba ɗaya kamar ma abin gorantawa Annabi yake. Annabi ya kai shekara 70 yana sallah ne? Su sun kai gaba ɗaya sallolin da Annabi shekara nawa ne? Shekara 13 fa. Haka yake faɗa tare da ƙallala abin. Amma wannan mutumin radiyallahu ta'ala anhu ake ce mai. To yanzu ku yi haƙuri, karatu ne izo kan wannan gabar. To yau na yi muƙaddima ta abin da zai biyo baya na sitin hamma da gyaran kafirito da lami musu cikin Ramadan ɗin nan. Sai mun sallame su tukunna, mun ba su takardar sallama, sai mun sa sun yi shiru a saha ta social media. Wanda suke ganin maganganun da aka yi rena Allah da Annabi ne, to in ana neman tushen rena Allah da Annabi, wanda ya ce Annabi ne ɗan rakiyarsa, wanda ya zo yana kallon Annabi yana cewa gaba ɗaya sallar shekara nawa Annabi, su shekarar su kaza suna sallah, gaba ɗaya Annabi ya mutum nawa suka karɓi kalmar shahada a gurinsa, su kuma mutum kaza, wannan duka ba rena manzan Allah ba ne. To wannan kaɗan daga ciki kenan. Gobe da izinin Allah za mu ɗora daga nan, za ku ji. Sannan kun ji abin da suka faɗa, shi Ibrahim ya faɗa, ya ce da kai ridda ka bar musulunci, da ka fita daga ɗariƙa gara ka bar musulunci. Lala musuluncin ne a gabansu kenan ko ɗariƙar? Ɗariƙar ce a gabansu, ba musuluncin ba. Shi yasa in dai ɗariƙa ta tsayu, to duk abin da zai rushe da sunan musulunci ya daɗe bai rushe ba. Wannan shine. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya kai mu gobe, za mu ɗora daga nan da izinin Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.